Freedom for Palestine! Freedom for Palestine!
Freedom for Palestine!
Freedom for Palestine!
Sisters are here!
Freedom for Palestine!
When you are here!
We are all Palestine!
We are all Palestine!
We are all Gaza!
We are all Gaza!
Freedom for Gaza!
Freedom for Gaza!
We support Palestine!
We support Palestine!
We support Gaza!
We support Gaza!
Death to America!
Death to America!
Death to Israel!
Freedom for Palestine!
Kishin 'yan Palestine!
Freedom for Palestine!
Ƙungiyar Palestine!
Freedom for Palestine! Freedom for Palestine! Freedom for Gaza!
Palestine!
We support Palestine!
We support Gaza!
We support Gaza!
Free, free Palestine! Free, free Gaza!
Free, free! Free, free Gaza! Free, free Gaza! We are all Gaza! We are all
لبيك يا إمام. لبيك يا إمام.
Babu hukuma sai ta Allah!
Ana ma batun sani!
Babu hukuma sai ta Allah! Babu hukuma sai ta Allah!
Ka ja shi sosai, irin sosai ɗin nan. Ba sosai ba.
Babu hukuma sai ta Allah!
Free, free Palestine!
Mutum malam.
Zakzaky labbaika Al-Qudus lana.
An kashe maka Ahmad.
Al-Qudus lana.
An kashe
Al-Qudus lana.
An kashe Hamada.
Al-Qudus lana.
An kashe maka Ahmad.
Al-Qudus lana.
An kashe Mahmuda.
Al-Qudus lana.
Zan ba da jinin
Eh, za mu ba da jinin mu. Al-Qudus lana.
Kan bato na Falastin.
Al-Qudus lana.
Zakzaki ya kira mu.
Al-Qudus lana.
Dan mu ba da jinin mu.
Al-Qudus lana.
Ce Isra'ila banza.
Al-Qudus lana.
Za mu ba da jinin mu.
Eh, za mu ba da jinin mu. Al-Qudus lana.
Ana kashe yara ne.
Al-Qudus lana.
Ana kashe mata ne.
Al-Qudus lana.
Za mu je mu Falastin.
Al-Qudus lana.
Zakzaki labbaika.
Eh, Zakzaki labbaika. Al-Qudus lana.
Ka kira mun amsa.
Al-Qudus lana.
Kan bato na Falastin.
Al-Qudus lana.
Ka kira mun amsa.
Al-Qudus lana.
Zan mu ba da jinin mu.
Eh, za mu ba da jinin mu. Al-Qudus lana.
Zan mu ba da jinin mu.
Eh, za mu ba da jinin mu. Al-Qudus lana.
Freedom for Palestine!
Freedom for Palestine! Freedom for Palestine!
Hayya ala al-jihad!
Freedom for Palestine!
Jihadi kan Palestine!
Freedom for Palestine! Freedom for Palestine!
We are all Palestine!
We are all Palestine!
Freedom for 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 Gaza!
Freedom for Gaza! Freedom for Palestine! Freedom for Gaza! Freedom for Gaza! Free, free Gaza! Free, free
Allah ya tsina Netanyahu. Allah ya tsina na Faransa.
Babu hukuma sai ta Allah.
Mu ma sai mun faɗa.
Babu hukuma sai ta Allah.
Kai lallai mu furta.
Babu. Ko shahada.
Ku tuna Palestine!
Ko nasara ko shahada.
Ku tuna Palestine!
Ko nasara ko shahada.
Harbi ake yi!
Ko nasara ko shahada.
Bayi da dutse!
Ko nasara ko shahada.
Bayi da dutse!
Ko nasara ko shahada.
Sarki Palestine!
Ko nasara ko shahada.
Harbi da harbi!
Ko nasara ko shahada.
Bayi da harbi!
Ko nasara ko shahada.
Kar ka nisa wajen rufewa.
Ko nasara ko
Kar ka nisa.
Ko nasara ko shahada. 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 Ko nasara ko shahada.
Kan babu fashi!
Ko nasara ko shahada.
A batun Palestine!
Ko nasara ko shahada.
Mu babu fashi!
Ko nasara ko shahada.
Harbi da harbi!
Ko nasara ko shahada.
Rocket da rocket!
Ko nasara.
Keke kan dutse!
Ko nasara ko shahada.
Keke kan dutse!
Ko nasara ko shahada.
Rijalu!
Ko nasara ko shahada. Ko nasara ko shahada.
Kan Palestine!
Ko nasara ko shahada. Ko nasara ko shahada. Ko nasara ko shahada.
A batun Palestine!
Ko nasara ko shahada.
Sai dai a harbe!
Ko nasara ko shahada.
Ku faɗa da ƙarfi!
Ko nasara ko shahada.
We support Palestine! We support Palestine! Death to
Palestine! Free, free! We are all Palestine!
We are all Palestine!
We are all Gaza!
We are all Gaza!
Death to America!
Death to America!
Death to Israel!
Death to Israel!
Death to Saudi!
Death to Saudi!
Death to Faransa!
Death to Faransa!
Death to Saudi!
Death to Saudi!
Free, free Palestine!
Free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Freedom for Palestine!
Freedom for Palestine!
Freedom for Gaza!
Freedom for Gaza!
Freedom for Gaza!
Freedom for Gaza!
Freedom for Zakzaki!
Freedom for Gaza!
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.
To insha Allah za mu mai da abin magana ga wakilin ɗan uwa ya zama ya yi jawabin karkarewa. Allah ya
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا العبد المؤيد والرسول المسدد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu da warhaka. Yau a mafi yawan ƙasashen duniya shine ranar 1 ga watan Ramadan, wata mai albarka, watan da Allah Ta'ala yake ‘yanta bayinsa, watan gafara, watan yawan karatun Alƙur'ani, watan tafsiri, watan yawan salloli da nafilfili, watan yawan zikiri, musamman ma dai yawan salati ga Annabi da alayensa. Wata ne wanda za ka yi aiki ɗan kaɗan a baka lada mai yawa. Kada a yi sakaci, a yi ƙoƙari. A irin wayannan kwanakin ana nan ana ci gaba da kashe 'yan uwanmu musulmi a ƙasar Falasɗinu, musamman ma dai Gaza. Ana nan kull yaumin ana ɗanɗana musu kofin mutuwa, ana kashe mata, ana kashe yara, ana kashe tsoffi, ba don sun yi laifin komai ba, sai dai saboda su musulmi ne, sai dai saboda sun ce su ‘ya'ya ne ba bayi ba ne, sai dai saboda sun ƙi yin saranda wato ga tsinannu la'anannu Yahudawan sahayuniya. Sai dai laifinsu wai shine ba su miƙa masallacin Ƙudus ba, masallacin Al'aqsa wanda Yahudawa suke so a basu. Madalla da wannan jajircewa. Babu shakka Falasɗinawa, babu shakka al'ummar Gaza, babu shakka samarin Gaza suna wannan gwagwarmayar tasu, suna yi ne a madadin dukkanin musulmi, suna yi ne a madadin dukkan mai imani, suna yi ne a madadin duk mutumin da ya damu da mutuntaka. Babu shakka An sha yau shekara sama da 75 ake wannan fafatawa wato ainihin a Falasɗinu, amma a tsawon shekarun nan Falasɗinawa ba su taɓa fitowa sun yi roƙo ba, sai a wannan karan. Suka ce suna roƙon al'ummar duniya, suka ce suna roƙon musulmi, suka ce suna roƙon kowa da kowa a irin wannan rana ta farkon Ramadan da a fito a nuna musu goyon baya, a fito a nuna ana tare da su, a fito a nuna ana tausaya musu. Mu ɗaga muryoyinmu mu ce, "Free, free Palestine! We are all Palestine! We are all Gaza! We support Palestine!" Wayannan kalmomi namu muna miƙa su zuwa ga 'yan uwanmu Falasɗinawa waɗanda suka roƙi cewa al'umma a fito a taya su, wato a nuna goyon bayansu dangane da wannan ta'addanci da ake musu. Lokaci guda kuma muna Allah wadai, muna tofin alatsi ne, muna wato ainihin cewa Allah ya rugurguza ƙasashen da suka haɗa kai, suka haɗa baki suke kashe waɗannan bayin Allah, kamar dai tsinanniyar haramtacciyar ƙasar Isra'ila wadda ga tutarta nan, Allah ya tsine musu albarka. Kamar yadda ake bi ta kan nan nasu da mota, to Allah Ta'ala ya mai da su kwalta, a ta taka su ko da yaushe. To saboda haka, wato daidai wannan lokacin muna tofin alatsi ne ga Isra'ila, kuma a daidai wannan lokacin muna tofin alatsi ne ga ƙasar Amerika, su ma ga tutarsu nan ana tattaka ta akan kwalta. Allah Ta'ala ya ƙasƙanta su, ya wulaƙanta su. Saboda haka su ma mu ɗaga muryoyinmu mu ce, "Death to Israel! Death to Israel!" Mutuwa ga Isra'ila! Death to America! Mutuwa ga America! Death to British! Mutuwa ga British! Saboda haka, 'yan uwa masu girma, ga wanda bai san dalilin fitowanmu ba, domin fito ne don mu amsa kiran 'yan uwanmu musulmi Falasɗinawa waɗanda aka shekara 75 ana kashe su ba tare da sun yi laifin kowa ba, komai ba. Kuma dama Manzon Allah ya ce duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, to baya tare da su. Duk wanda kuka ga bai damu da Falasɗinawan nan ba, to ɓoyewa yake, yana tare da Isra'ila ne. Ko ba haka ba? Ba wani wato ainihin tsaka-tsaki na 'yan ba ruwanmu. Saboda haka Allah ya ƙara tsine musu albarka, Allah ya ƙara tozarta Isra'ila, Allah ya ƙara kunyata Amerika, Allah ya ƙara kunyata Birtaniya, Allah ya ɗaukaka Falasɗinu da Falasɗinawa, Allah ya ɗaukaka Gaza da Falasɗinu. Sannan kuma 'yan uwa musulmi, muna da wasu 'yan saƙonni wanda muke fatan ya je kunnuwan da suka dace ya je, kuma da ni da kai da ke da ku da mu, duk aikinmu ne mu isar da waɗannan saƙonnin. Saƙo na farko dai shine wato ainihin muna nuna goyon bayanmu, muna nuna wato ainihin soyayyanmu da ƙaunanmu zuwa ga 'yan uwanmu Falasɗinawa. Saƙon farko kenan. Saƙo na biyu, muna nuna barrantanmu, muna nuna Allah wadai ga ƙasashen da suka yi taron dangi, ƙasashen wato Burtaniya da Amerika da ita kanta Isra'ila ɗin, muna Allah wadai da su. Sannan saƙo na uku, muna kiran haɗin kai na al'umman musulmi. Kun ga su arnan nan, su kafiran nan, su Isra'ila da Amerikan nan sun haɗa kai suna kashe 'yan uwanmu. To mu musulmi dan me ba za mu haɗa kai ba? Mu da Manzon Allah ya haɗa mu, wato ainihin abin da Manzon Allah ya ce, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, To ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne musulmi, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yarda ko baka yarda ba. Bambance-bambance na cewa wannan ɗan ɗariƙa kaza ne, wannan ɗan mazhaba kaza ne, wannan shi Ahlus sunna ne, wannan shi ɗan shi'a ne, wannan ɗan Tijjaniya ne, wannan ɗan Ƙadiriya ne, bai hana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ta haɗa mu ba, ko ba haka ba? To me yasa mu ba za mu iya haɗa kai ba mai maganin Yahudawa? Allah ta'ala ya haɗa kan al'umman musulmi. Wato kai mai saurare naka isar da wannan saƙon na haɗin kai, haɗin kan al'umman musulmi. Saƙo na gaba shine saƙon kira ga gwamnatin tarayya, gwamnatin Najeriya, da yawun dukkanin 'yan Najeriya, da yawun dukkanin musulmin Najeriya, muna kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta yanke hulɗar jakadanci da tsinanniyar ƙasar Isra'ila. Wai da me muke amfana da mu'amalar da ake da tsinanniyar ƙasar Isra'ila ɗin nan? Don Allah wanda ya sani ya gaya mana. Babu wani amfani da muke amfana. Saboda haka a yanke hulɗar jakadanci da su. Yanke hulɗar jakadanci da su yana nuna demokuraɗiyya ake yi a Najeriya, amma ci gaba da mu'amala da su ya nuna ba ra'ayin jama'a ake bi ba, wani abu daban ake yi. Kuma kallon da za mu yi gwamnatin zai zama wani irin kallo daban. Za mu yi musu kallon suna tare da wato ƙasar Isra'ila kenan. A ƙarshe-ƙarshe, mafi ƙarancin gudunmawar da za ka iya bayarwa, ya kai wannan ɗan uwa mai girma, shine ka ƙaurace wa sayan kayan ƙasar Isra'ila. Duk wani kaya da ake siyarwa a kasuwa wanda yake da alaƙa da ƙasar Isra'ila, to ka ƙaurace wa irin wannan kayayyakin. Daga cikin waɗannan kayayyakin kuwa har da irin su lemon nan da ake ce masa Coca-Cola. Coca-Cola Bottling Company, kamfanin da duk abin da suke yi ka daina saya, saboda idan kana siya kamar kana ba da gudunmawar kuɗi ne a je a kashe 'yan uwanka. Saboda haka ka daina saya. Akwai ire-iren waɗannan abubuwan da yawa. Sa'annan kuma a wannan wata na Ramadan na azumi, watan karɓar addu'a, mu sa waɗannan 'yan uwa namu Falasɗinawa wato ainihin a cikin addu'o'i. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ɗora su akan Yahudawa. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الحق. اللهم دمر أمريكا تدميرا. اللهم دمر إسرائيل تدميرا. اللهم دمر بريطانيا تدميرا. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم أهلكهم جميعا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم وحد كلمة المسلمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah, 'yan minti guda 2 ana ƙona tsinanniyar tuta ta Isra'ila da Amerika.
Free, free Palestine! Free, free Gaza! Death to America! Mutuwa ga America! Death to America! Mutuwa ga America! Death to America! Mutuwa ga America! Death to Israel! Death to Israel! Mutuwa ga Isra'ila! Death to Israel! Mutuwa ga Isra'ila! Death to Israel!
Mutuwa ga Isra'il! We support Palestine! We support Palestine! We support Gaza! We are all Palestine! We are all Gaza! Mutuwa ga America! Mutuwa ga Isra'il!
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka ga an fito da daddare cikin azumi, za mu so su malam su faɗa mana dalilin fitowa a taƙaice.
To, a gurguje, dalilin fitowarmu a wannan dare saboda mu nuna mu amsa kira na Falasɗinawa, inda wato ainihin kafafen yada labarai suka cika da muryoyin Falasɗinawa, musamman ƙungiyoyinsu na gwagwarmaya, suna cewa suna buƙatar al'ummar duniya, musamman dai musulmi, a fito a nuna musu goyon baya a 1 ga wannan Ramadan. Saboda haka yau 1 ga Ramadan wata ne wanda aka wajabta mana yin azumi, kuma aka wajabta mana yin gwagwarmaya da goyon bayan gaskiya. Shi yasa muka yi wannan fitowar.
To, a taƙaice insha Allah, me yake faruwa da Falastinawa a yanzu haka?
Sanannen abu ne cewa tun kusan shekaru 75 dama ana ta wato ƙarƙashin jagorancin tsinanniyar ƙasar Amerika ana ta kashe waɗannan bayan Allah da nufin sai an kore su daga ƙasarsu, an ƙwace ƙasashensu, an ƙwace ƙasarsu, ciki har da masallaci mai alfarma na Kudus, kuma su suka yarda. To kuma abin ya ƙara zuzutuwa a daidai 7 ga watan Oktoba, inda wato ainihin aka yi wani gumurzu. Daga nan kuma sai ya zamana kan cewa Isra'ila da sauran ƙawayenta Amerika da Ingila sun ƙara ƙaimi wajen kashe-kashe da ta'addanci akan yara da mata da rushe gine-gine. To wannan shine abin da yake faruwa, kuma wannan muke ƙalubalanta.
Wani kira za a ga al'ummar musulmi?
Kiran shine musulmi su haɗa kai, wato su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. In dai ƙasashen can na kafirai za su haɗa kai domin su kashe musulmi, me zai sa musulmi ba za su haɗa kai ba saboda su hana kashe-kashe? Wannan shine.
To insha Allah malam, muna godiya sosai.
Insha Allah.